ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. كفوا. قل هو الله، قل هو الله أحد.
التغليظ والتفخيم لفظ الجلالة، lamun ɗin hukuncinsa kenan, tafkhim lafzul jalala, wato idan ya zo fataha ce ko dumma ta zo kafin sunan Allah, to sai a kaurara sunan Allah. Kamar nan da aka ce qul huwa, kaga ai wawun fataha ce ko? In aka ce yadullah, yadu, yadu, yadullahi, kaga nan damma ce ta zo, dalin ya zo da damma kafin sunan Allah, za a kaurara sunan Allah. Amma in aka ce lillahi, lillahi, bismillahi, kun ga duk wannan kasara ce kafin sunan Allah, za a sirara sunan Allah anan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraro, na mana barka da sake haɗuwa da ku kamar yadda muka saba a kullum. Ni mai gabatarwa Yusuf Zakariya Abubakar, founder na Alfurqan Digital TV. Kamar yadda muka saba gabatar muku a wannan wato page da kuma channel, muka saba gabatar muku da Alƙur'ani da yadda ake koyon karatun Alƙur'ani mai girma da kuma wato Larabci tare da koyon karatun Alƙur'ani da tajwidinsa. Yau mun dawo ci gaban karatunmu da muka yi na aji na ibtida'i, wato masu farawa. In ba ku manta ba, mun karanci, mun yi muraja a Suratul Fatiha, Suratul Nas, muka yi Suratul Falaq, sa'annan muka karanci Suratul Ikhlas. Muka ce insha Allah za mu ɗora daga nan, sai kuma mu yi sauran bayanai da suke tattare na ahkamut tajwid da ke ciki daidai gwargwado. Za mu fara insha Allah. Amma kafin mu fara karatu, in ba ku manta ba, wanda yake bin mu a Facebook ya yi following ɗinmu. Idan ya yi following, ya yi liking, ya yi sharing don wasu su ma su gani su ƙaru. Wanda yake bin mu a TikTok, ya shi ma ya yi following ɗinmu, sa'annan kuma ya liking, in yana da dama ya yi sharing don wasu su ƙaru. Sannan kuma wanda yake bin mu a YouTube, nan ne akwai cikakken karatu, mutum ya yi subscribing, sai ya danna mana alaman nan ta ƙararrawa, sannan kuma ya yi sharing don wasu su gani su ƙaru. In akwai tambaya a comment section ana iya yi daidai gwargwado, insha Allah za a ba da amsa. A karatun da muka yi na baya a Suratul Fatiha, mun fahimci cewa a farkon karatu mutum ya kamata ya tsara karatun shi yadda zai fara karatun yana kula da maddul ardul sukun, wato maddarsa ta ƙarshen aya wadda ake dire ma'aya da ita. Ita ce maddar da za ka iya ɗaukan ta tun a farko ka saita karatunka, ka daidaita karatunka da ita. Idan kana ƙasuru ne, wato harka biyu, sai kai. Idan tawassut ne, harka huɗu, sai kai. Idan tul ne, harka shida, sai kai. Misali,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kaga harka biyu kenan, ƙasur kenan. Fuskar da kuma ake tawassut ita ce harka huɗu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kaga harka huɗu. Idan tul ne, fuskar da ake mata harka shida kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma mu mun zaɓi wato tawassut, wato fuska ta tsakiya inda ake harka huɗu, domin sabida yawan ɗauko a harka shida ɗin nan zai dinga ba mutum wahala wurin isar da numfashi, kuma ba a son kana karatu kana katsewa ko kana hutawa. Bayan haka mun fahimci cewa shi karatu ana son ka bambance tsakanin haruffa waɗanda suke mutashabihat, ke kamanceceniya da juna, kar ka dinga hahaɗe su. Sa'annan kuma ka natsu wurin karatu. Duk sanda mutum zai karatu, kada ya sa ya samu shaushawa, kar kuma ka sa wani abu da wato zai dinga damun ka, yana ɗauke ma hankali. Kuma ka yi karatun a natse, kuma kada tajwidi ya baka tsoro. Za ka iya ko kaset ne ka sa ka saurara na wani malami daga cikin malaman duniya. Sai kuma ka kiyaye gunna, musamman gunna. Mutane da yawa gunna da madda suna samun matsala, ba su yin, sai kaga mutum ya iya karatu sosai daidai gwargwado, amma wurin gunna ya samu matsala a karatun shi. Sai kuma kaga mutum bayan gunna, abin da ya shafi madda, baya iya ƙirga madda, baya iya bibiyan madda da kyau.
Sai abin da ya shafi hukunce-hukunce na ahkamun nunu sakina, musamman abin da ya shafi ikhfa alhaqiqi, iqlab, min ba'd, min ba'd. Kuma ikhfa ɗin ba iya bambance su, sai a yi su duk iri guda. Na isti'la'i ma duk ɗaya ne da na istifal, duk ba iya bambance su. To kai in kana ka bibiyar karatunmu, duk waɗannan abubuwa da muke faɗi a dinga ƙoƙari ana rubuce su, wato ana rubutawa, domin ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da ka rubuta yana nan forever, za ka dinga muraja'a shi lokaci bayan lokaci. Amma in ka riƙe ne kawai zai iya wucewa, ran da ma baka nan babu shi kuma. To kaga mutum ya kiyaye madda, ya kiyaye gunna, ya kiyaye ahkamul abin tanwin da abin da ya shafi ikhfa'ul haqiqi, ikhfa' shafawi da sauransu. Bayan nan sai a zo kan abubuwan da ya shafi abubuwa na wato hukunce-hukunce na abin nan maddul lazim. A maddan nan da na faɗi akwai irin maddul lazim al-kalmi al-musaqqal ko maddul lazim al-musaqqal al-kalmi kenan, irin wala dallin. Akwai wasafati, ita shida ce, kuma sai ka cika ta ka dire mashadda. Wannan tashdidi ɗin nan shi zai sa bayan ka gama cika madda sai ka yi. To sai ka ga mutum ya iya karatu, amma wannan abun yana ba shi wahala sosai. Sa'annan kuma akwai abin da yake da alaƙa kuma da harufa, tace harufa irin shin, sha, kada a ce sha, kada a kumbura su. Harufan da ake sirara su a sirara su, harufan da ake kaurara su a kaurara su, irin ra, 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 ra ko ra. Duk yadda mutum ya iya daidaita ra'un, kada ya zamanto mutum ya yi karatun ba tare da ƙa'idoji ba. Bayan nan mutum in ya tashi ƙara karatu ya ɗau ayoyi kaɗan. Shawara ce, kada ka zo za ka ƙara karatu, kai baka iya karatu sosai ba, ko hadda ko da ba hadda ba, ka ɗauki aya biyu. In haka kana ƙara ko da aya ɗaya ɗaya ce, kafin a waye gari akwai wani lokaci za ka haɗa abin nan ilimi mai yawa, ka haɗa karatuttuka masu ɗimbin yawa baka sani ba. So waɗannan yana da kyau duk a bibiye su a kuma kiyaye su. To za mu ci gaba da karatu Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas tana da aya 4 banda bismillah. Ita ce jerin surori na uku idan ka ɗauko daga sama. Can ita Fatiha tana idan ka ɗauko daga ƙasa kai. Ita Fatiha daga can sama ne. To yanzu Suratul Ikhlas, mun yi Suratul Nas, mun ce tana da aya 6, Suratul Falaq tana da aya 5, yanzu Suratul Ikhlas tana da aya 4. Kuma ita Suratul Ikhlas, ku kiyaye, duk ta gama da hukuncin ƙalƙala, kamar yadda harufan abinan Suratul Falaq ta gama da ƙalƙala, duk ƙarshen ta ƙalƙala ce, ƙalƙalatul kubra. To haka ita ma Suratul Ikhlas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد.
Kufu, kufuwan. Ƙul, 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 sai lamun ɗin nan fa ta fito, kada ce ƙul la huwa. Ƙul ka riƙe ta, ƙul hu, ƙul hu, ku kuma ƙofin ɗin a sai a kaurara, kada ce ƙul, ƙul, a'a, ko, ko.
قل هو الله، قل هو الله أحد.
التغليظ والتفخيم لفظ الجلالة، lamun ɗin hukuncinsa kenan, tafkhim lafzul jalala, wato kaurara sunan Allah, sunan Allah mahalicci. So yana da kyau in mutum ya zo zai faɗi sunan Allah, idan ya zo fataha ce ko dumma ta zo kafin sunan Allah, to sai a kaurara sunan Allah. Kamar nan da aka ce qul huwa, kaga ai wawun fataha ce ko wawun harafi ne da fataha, to ta zo kafin sunan Allah, kaga yanzu za mu kaurara sunan Allah. In aka ce yadullah, yadu, yadu, yadullahi, kaga nan damma ce ta zo, dalin ya zo da damma kafin sunan Allah, za a kaurara sunan Allah. Amma in aka ce Lillahi, lillahi, bismillahi. Kun ga duk wannan kasara ce kafin sunan Allah, za a sirara sunan Allah anan. Amma nan qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu samad. In kuma sunan Allah ya zo a farko sunan, in gashi nan kaga zaka ce Allah, Allah, babu ma cewa ka yi tarqiq, kawai zaka fakhama ta ne. Allahu samad, Allahu samad, Allahu sa, sadun sai an kaurara sadun, harafin sad kuma lamu shamsiya ne, wa hukumuha al-idgham. Allahu samad. Dalin ɗin nan kalkala ce da muka yi bayani, qalqalatul kubra, tunda ba a tsakiyar kalma bane. Lam yalid wa lam yulad. To kun ga nan lam sai an rufe labba saboda mimu, eh mimun da ba'un duk harufa ne na labba, min baini shifatain, tsakanin abin nan, wato labba biyu. Lam yalid, lam ya, lam yalid. To kun ga nan kalkala ce, harufan kalkala dama na faɗa mana tun a karatunmu na baya, harufan kalkala shida ne, su ne qutubu jad, an haɗa su ne cikin magana, majmu'atun fi qaulika qutubu jad, qafun, ta'un, ba'un, jimun, dalun, qutubu jad. Ina fatan mun gane. To anan qalqalatu sughra ce ta farko, don lam yalid qalqala ta taho ba a tsaya ba, ba ƙarshen aya bane. Lam yalid wa lam yulad. Amma anan tana iya zama qalqalatul kubra. In misali muka ce qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid, sai ka tsaya dan ka dawo. To tunda ka tsaya ka numfasa ka huta, ta zama qalqalatul kubra. Amma a ka'idar ta kaga a tsakiya take, lam yalid wa lam yulad. Dan ta zo a tsakiyar karatu baka huta ba, to wannan qalqalatul sughra. Amma in ta zo a ƙarshe ne qalqalatul kubra. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul, yakulla. To wannan wani hukunci ne, mun fara shiga hukunce hukuncen nan kenan. Walam ya, shi wannan izhar ash-shafawi ba za mu je kan shi ba, amma ya kulla, ya kulla, ya kulla, ga nunin sakina. Na faɗa mana nunin sakina da tanwini Hassan ne da Husaini tare suke, tare hukuncin su yake. To walam ya kulla, yanzu ga nunin sakina, in kuka ga yadda nunin ɗin nan ba a taɓi nunin ɗin ba, ku duba ku gani, an sa dai alamar sukuni, babu alamar sukuni amma yana nuna sukuni. To kaga ba za ka taɓi nunun ɗin ba, sai dai ka shiga lamun, kuma lamun harafi ne daga cikin harufofi biyu na idgham, ko cikin harufan idgham. Lamun da ra'un su kuma idghamun kamil ne, ba idghamu naqis ba, wato idghamu bi ghairi gunna. Muna da idghamu bi gunna, ita ce idghamu naqis, da kuma idghamu bi ghairi gunna, idghamu kamil kenan, wato shigarwa mai gaba ɗaya. Wancan ko idghamu kamil, wato idghamu kamil wannan kenan. Idghamu naqis kuma an naƙasa, wato an tawaye shigarwan, ba za ka shigar ba gaba ɗaya, za ka ɗan shiga ne kaɗan. Amma wannan shigarwa ne za ka shiga sai ka taɓi lamun. Ya kulla, ba za ka yi tsaya kai wata gunna ba. Ya kulla, ya kulla, za ka ɗauka ƙaddara babu lamun, babu nunun a wurin, kamar lamun ce kawai da shadda, ko lamun sukun ya kul da kuma lamun mutaharrik mai fata, ya kul misali haka, ya kul lahu ko ya kullahu, ka kaddara babu nunun saboda idgamu kamil.
ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد.
Ku, ku, kafin dhamma ku, kada ce ku, ku. Wasu zaka ji suna wasu ƙilibibi, aje ana karatun ana nema a yi ma karatu kwaskwarima. Shi Alƙur'ani ba a yi masa wata kwaskwarima, yadda yake haka zaka yi shi. Dan in ka ce we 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 lam, wawun kenan ya zama wawun ne? A'a, wa wa wa,
walam,
wala, ba wele ba, wele.
Wala zaka ji wasu suna karatun taqlidi yayi yawa. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Kufuwan a. Kufuwan a. Shi walam yakul lahu, ha'un ɗin nan maddu sila ce, maddu sila sughra ko qasira, maddu sila sughra, maddu sila sughra kenan. Madda ce, sila ce, amma sughra karamar. In ba akwai alamar ja ba ne, alamar madda, to nan ne ta zama maddu sila kubra, al-kubra. Amma nan maddu sila as-sughra ne. Kufuwan a. To kun ga hukuncin tanwini. Na faɗa mana da nuna sakina da tanwini ai duk wasu ɗaya ko? Hassan ne da Husaini, tafiyar su guda. To nan ga tanwini. Me ake nufi tanwini? Tanwini shine fatatan irin wannan, ko kasratan irin wannan, ko dammatan irin wannan. Fatahatan, kasratan, dammatan su ne nan tanwin. Kun gansu? Kun gansu, fatahatan, kasratan, dammatan. To duk lokacin da ka samu tanwini ko nunu sakina, sai ka tsaya nan ka harari harafin menene, wani harafi ne ke gaban, ba harafin da tanwinin ke kan shi ba. Kamar yadda ka samu nunu sakina za ka kalli gaba ne. To nan harafin nunu bayan tanwini wani harafi ne gaba? Ina mana tambaya gaba ɗaya. Za mu ce hamza ce. Kakka kula da wancan alifin ɗin, baya da komai, shi ba mutaharrik ba ne, baya da wata haraka, shi dependent ne, dependent abin nan ne, harafi ne, ya dependent ne ma wani. Muna buƙatar harafin da yake independent, yana da independence ɗin shi, wato harafi mai harka. Ya kullahu kufuwan a. Kun ga hamza ce, hamza fataha nan ko? To ba wai fataha da ke kan hamzan ba ne abin lissafi, a'a, ita hamza ce. Da ka samu tanwin sai ka dibi karatun ka je gaba, harafin da ke gaba wani harafi ne? Hamza. To kuma mun yi karatu baya akan cewa izharul halqi a muna da hamza da ha'un, su ne aqsal halq ko suna fitowa min aqsal halq. Akwai kuma ha'un da ainun min wasl halq. Akwai kuma kha'un da ghainun, su suna fita ne daga adnal halq, wato farkon makogoro, tsakiyar makogoro da kuma can ƙarshen makogoro. Saboda haka idan muka duba za mu ga kufuwan ahad nan hukuncin wani hukunci ne? Al-izhar. Shi yasa kaga wannan fatahatan tanwini din ba a yi shi ɗaya wuce ɗaya ba, an kamar daidaita su. Na faɗa mana duk sanda muka ga aka daidaita su a rubutu na mushaful Madina, to ana nufin izhar ne. Ka tsaya nan, kakka shigar, kakka ɓoye, kakka kuma canza, kawai ka dakatar, ka tsaya nan, ka dire, sai ka yi izhari, ka bayyana nunun ɗinka. Kufuwan a, ko da ba nunin wurin sai ka bayyana nunin, tunda hukuncin ahkamun nunin sakina ne da tanwin. Shi tanwinin ɗan uwan Hasan, kaga yan biyu ne. A izhari kuma bayyanar da nunin ake. Ina fatan wannan mun fahimci wannan abin da aka gabatar. A haka za mu dasa aya insha Allahu. Karatun ya ɗauke mu kusan minti 20. Da fatar in Allah ya kai mu gaba za mu shiga sura ta gaba mu yi bayanin ta, wato suratul Masad, wanda tabbati ya kenan tana da ayoyi 5 banda bismillah. Insha Allahu a nan za mu dasa aya kamar yadda na saba bayani. Wanda ke bin mu in a TikTok kake bin mu, kai following, kai liking. Idan kuma a Facebook ne, kai following ɗinmu, kai liking, kai sharing. Idan kuma a YouTube ne kake bin mu, to ka tabbatar da ka yi following, ka yi subscribing, ka kuma danna mana wannan alama ta ƙararrawa, sannan kuma kai sharing don wasu su ma su gani su ƙaru. Kuma da fatan Allah ya sa albarka cikin karatunmu, Allah ya ƙara mana fahimta, ya kuma sa Alƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Mai gabatarwa Yusuf Zakariya, founder na Alfurqan Digital TV, nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'assalam.